Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Baba Adamu ne ya sa yaran gida suka share cikin masallaci kuma suka gyara harabar gidan saboda karɓar baƙi. Cikin gida ko ya ruɗe da surutai domin su dai ba san me yake faruwa ba har sai da taron falon malam ya watse. Hajiya ta shiga gidan, su ma sauran mazan gida suka shiga. A can ne labari ya isa kunnuwan mata. Shi kuma Shek bayan fitar mutane a falon shi da Baba Adamu suka bi malam har cikin ɗakinsa suka dinga bashi baki akan cewa dama Allah ya nufa cewa Minal ba matar Shek bace, kuma alhamdulillah tunda ashe shi ma Fauziya yake so. Idan kuma a ce hakan bai faru ba, haka za a yi auren, ko da ita ta yi biyayya ta amshe shi, za ta yi zaman auren ne ba cikin daɗin rai ba, shi ma kuma zai rasa abin da yake so. Kun ga dai kenan babu biyan buƙata. To dai malam a babu yanda zai yi, haka ya haƙura, shi ma ya shiga cikin sahu wajen kiran nasa mutanen, yana shaida musu ɗaurin auren da za a yi ƙarfe 5, tunda dai ita mai gayyar hakan ta yanke. A can falon Momi Hauwako, Hajiya cike da farin ciki ta shiga, tana zuwa bata zauna ba ta ce a bata ruwa a buta don farin cikin da take ciki dole ne ma ta gabatar da nafila kafin ta sauke farilla. Na nuna godiyarta a wajen Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mata wannan ranar da za ta aurar da Minal ga AK. Ina ma a ce Prof yana raye, ta san da sai ya fi kowa yin farin ciki da wanzuwar hakan. Kafin ta idar da sallah, su Faruk suka shaida wa Jidda dukkan abin da ya faru a falon malam. To ya za ta yi tunda har malam ya zub da makaman aiki, ai kuma ita ba a bakin komai take ba. Ya dai tabbata cewa daga ita har Baba Auta ba su da ta cewa akan al'amarin yaran da suka haifa. Tun daga Shehu ma dai isa aka ƙara nuna mata akan yaran nata har guda biyu ba ma ɗaya ba. Ita kwata-kwata bata san cewa alaƙar soyayyar da ake ambatawa tsakanin AK da Minal ya kai matakin har da za a yi zancen aure ba. To na Fauziya da Shek ma bata taɓa lura ba in ba yau ba da ake batun cewa kila ita Fauziyan ce malam ya bawa Shek ɗin. Karfe 5 daidai tarin jama'ar da suka taru a ƙofar gidan malam suka shaida ɗaurin auren Abdulkarim Ahmad mai jama'a tare da amaryarsa Aminatu Almustafa Umar Faruk akan sadaki mai daraja. Haka aka ɗaura na Shek da Fauziya shi ma an rarrabawa baki abincin da su Musti suka yi oda da drinks da kuma snack da dai sauransu. Ango AK dai bai samu damar halartar wajen ɗaurin auren ba dan har aka ci aka siɗe ba shi da labari. Su Musti ne ke amsa fatan alkhairin da mutane ke yi a madadinsa. Salman dai yayi kuka kamar zai tsiyaye ƙwayar idansa, bai tabbatar da cewa ya rasa Minal ba sai da aka gama sanar da ɗaurin auren. Ya ga ana ta taya su Abba Ahmad murna, wai har da sarki fa a wajen ɗaurin auren yana ta taya mutane murna, wato shine ba a so ko? Fauziya dai ko da ta samu labari bata wani damu kanta ba, dan dama ita ma ɗin ta ɗan faɗa, ta ɗan soma son Shek ɗin bata dai bayyana ba ne. Yanzu kuma da ya tabbata shi ma ɗin yana son ta, to me zai dame ta? Bayan gama ɗaurin aure ne Hajiya ta bi ayarinta suka koma Tudun Wada. Bayan ta kira waya ta shaida wa Dada abin da ya faru, ta kuma ba da umarnin cewa a ɗaura abinci saboda masu zuwa yi musu fatan alkhairi. To alhamdulillah, aure dai ya tabbata, 'yan baƙin ciki kuma sai su mutu. A ɓangaren AK kuwa, ko da kiran wayar Sultana ya isa ga AK lokacin yana marafa can gidansa, dan yanzu ne ya tada aikin gyaran gidan tukuru, dan yana da tsammanin bikin dai ko za a sa shi ba zai wuce a haɗa a yi gaba ɗaya tare na sarki ba. Dan Allah ya sa ma tuni an ci ƙarfin aikin, abubuwan da ba ƙarasa ba ne ake yin sa a yanzu. Don haka bayan gama wayarsa da Sultana, motarsa ya shiga kawai, ya juya zuwa Malali can gidansa. Ko da ya isa a ƙofar gida ya yi fakin ya sauka da ƙafa ya ƙarasa cikin gidan. Bai tsaya ɓata lokaci ba, ya cire kayan jikinsa ya canja wasu. Sannan ya juya ya fice daga falon. Garin sauri ya bar gidan ne kuma ya manta da wayarsa wanda ke cikin aljihun wandon da ya cire. Yana fitowa ya miƙa wa Mansur ke ɗan sashensa. Dan bai sani ba ƙila ya kwana ƙila kuma ya dawo zuwa dare. Normal dama idan yana tuƙi baya tafiyar nawa. Yau kuma da yake cikin hanzari sai gudun motarsa ya ƙaru. Allah Allah kawai yake ya ga Allah ya kai shi Zaria lafiya. Ya je ya amayar da abin da yake cikin zuciyarsa. Tunda su Sultana suka ƙara komawa suka zauna zaman hira a tsakar gidan bayan wucewar Bash, ba su tashi ba har sai da rana ta kawo inda suke kafin suka tattara suka koma cikin falon Hajiya. Ita dai Sultana labari take jira na abin da yake faruwa a can unguwar malamai. Ita kuma Moon ta sami kira daga sarki akan cewa ya shigo gari, don haka zai shigo nan gidan ya ganta zuwa anjima. Ita kuma Minal duk halin faduwar gaban da take ciki, haka ta maze ta ɗauki wayar Milat wacce ta kira ta take roƙonta akan dan Allah ta taimaka ta je gidanta.
Milat ɗin tana neman ta, ita kuma ta ce mata wallahi ba za ta je ba. Ta ce ba ni da lafiya fa bestie, cewar Milat. Ita kuma Minal ta ba ta amsa da cewa ki sha magani, in kuma kin ji ciwo ne ki san yadda za ki gyara kanki. Dan ni dai ba zan zo in yi gyaran barnar da mai sunan malam yayi ba wallahi. Gara ma ki kama jikinki. Ƙasa ƙasa suke maganar, amma tsabar gulma sai da Sultana ta jiyo bata iya yin shiru ba kuma sai da ta sa baki. Wai Minal, ba dai kuna nufin sai yanzu Minal ta sauke gamman da ke kanta ba? Ni ai na yi zaton tuntuni ta wuce babbaƙo ta shiga mai wasali. To ina ruwanki da gamman da ta ɗauka, kuma ma ba mai wasali ba, mai tafiya ta shiga. Ke tsakani da Allah mamaki nake yi fa. Kwana nawa da tarewarta a gidan miji, sai yanzu ne za ta yi miki wannan tambayar? To wai ma tana gida ne ko asibiti? Sultanin ta ƙara she magana da tambaya. Mun ce ta amshi zancen da cewa haba ke kuwa, me zai kai ta asibiti ana zaune ƙalau? Wai kina ganin hakan ba zai iya faruwa ba ne? Na rantse miki da Allah tunda har kika ga ta yi kiran Minal, to tabbas ta haɗu da hatsari ne. Allah dai ya bata lafiya. Oh Allah sarki, wallahi ta bani tausayi. Hiran Milat, Sultana da Mun suka ci gaba da kacaccalawa. Ita kuma Minal ganin rashin mutuncin nasu ba mai karewa ba ne, sai kawai ta tashi daga kusa da su ta koma can gefe. A cewar ta wai ba za su lalace diyar malam ba, tunda su sun zama fankoki, iska kawai suke busawa. Namba ɗin AK ta kira don tun asuba ba su ƙara yin waya ba. Ta san yayi busy shi yasa bai kira ta ba. Don haka ita kuma ta kira don ta jiya yake. Sai dai har ta gama ringin ta katse ba a ɗauka ba. Ta san da a ce yana kusa da zai yanke kiran nata ne shi sai ya biyo bayan kiran. Don haka sai ta shiga cikin message ta yi typing kamar haka. Hat kana can kana aiki, na san kila ko abinci baka nema ka ci ba. Call me back if you are less busy, I miss you. Sai kawai ta aika masa. Sister, shirya mu je gidan Milat ɗin, inji Sultana. Wallahi ba zan je ba. Shi da yayi barnar shi zai gyara, kuma babu inda za ku je. To idan kuma tana buƙatar taimako fa? Mun ta tambaya tana dariya. In ma uban taimako take buƙata dai babu inda za ku je, don dukkaninku dai babu likita balle ta duba ta. Kuma ita ma ai ta san kafin ta nemi taimakon sai ta fara taimakawa kanta, don haka babu inda za ku je. Faɗowa cikin falon yayi, ko su da ke zaune ba su ji sallamarsa ba, don in ya shi da ya yi kayansa kawai ya san ya yi abinsa. Babu wacce ya kalla tsakanin Sultana da Mun, balle su sa ran zai amsa gaisuwarsu. Ita kuma tun kallon farko da ta yi wa fuskarsa, ta san cewa akwai matsala, yanda ta ga fuskar nasa a ɗaure irin ta shanu, har fiye ma da yanda yake ɗaure musu ita a da. Hannunta ya kamo, bata yi musu ba, ta miƙe ta bi shi a sanda ya ja ta zuwa ɗakin da ya maida nasa a nan ƙasan. Dan ita ma tana buƙatar keɓewa da shi, dan ta ji abin da ya same shi ya koma haka. Mai da ƙofar ɗakin yayi ya rufe, sai faman huci mai zafi yake fesarwa. Kallonsa take yi hankali a tashe, jin bai ce komai ba. Bayan shigarsu ɗakin, yaya, me ya same ka? Baka da lafiya ne? Ko wani ne ya ɓata maka rai? Don Allah me ya faru? Sai da ya sa hannu ya matsa gashin kansa kafin ya yi tako biyu ya matso inda take. Minal, ina son ki, ya faɗa da ƙaramar murya. Ta ce ni ma ina son ka ai. Kullum fatana da burina a kanki shine ki zama mallaki na. Ta ce ni ma ina da burin ganin hakan ya kasance a tsakaninmu. Ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Tunda kika shiga cikinta kuma na rufe rub ta yanda babu wata ƴa mace da za ta ƙara shiga ciki bare ta yi kwaɗayin samun gurbin zama. Kin san da hakan ko? Ta ce ni ma kai kaɗai nake so, da kai kuma nake fatan in rayu har gaban abada. Idan na yi addu'a za ki amsa mun? Ta ce me zai hana? Ya ce Allah ya miki albarka hajiyata. Ta amsa da amin. Allah ya cika miki duka burinki na alkhairi, ciki kuwa har da zamowa matata. Amin ta ƙara amsawa tana rufe fuska da tafin hannunta. Ina addu'a Allah ya tsone idon maƙiyanmu ya kuma toshe idon duk wata macen da za ta ganni ta ce tana so, balle kuma ta kawo mana wata tangarɗa a tarayyarmu. Amin ta ƙara amsawa cike da shauƙi, tana jin ta a can saman gajimaren soyayya. Ke ma kuma ina addu'a da fatan Allah ya nakasa dukkan wani namijin da idan ya ganki zai ji yana son ki ko kuma yayi burin mallakar ki, balle kuma har ya ce zai gabatar da kansa a gaban iyayenki da sunan yana son aurenki. Ina kuma roƙon Allah duk wanda zai kawo aurena da ke tangarɗa Allah ya kashe shi ya mutu ya huta, mu ma mu huta. Amin ta amsa da shi, sai kuma can kamar wacce aka zabga mata mari ta zaro ido. Hat, wannan wace irin addu'a ce haka? Babu kyau fa musulmi yayi wa ɗan uwansa musulmi mugun baki, balle kuma fatan mutuwa. Ta faɗa a shagwaɓe. Amma ai dai na ce Allah ya toshe idon duk macen da za ta ganni ta ce tana so, kika amsa da amin ko? To ai wannan daban. Ok, in wancan daban kenan, wannan ma ɗaya ne da wancan. Insha Allah duk wanda zai kawo min matsala a maganar aure na da ke sai ya mutu idan bai janye ba, dan na ji a jikina ke ɗin rabona ce. Gaskiya ne dai ba amin ba. Ok, dama saboda ka zo ka yi ma 'yan uwana muguwar addu'a Shi yasa ka taso tun daga Kaduna ka zo nan ina ta kiran ka baka iya ɗaukar wayata ba? Wani munafikin ne ya kira ka ya baka labarin abin da yake faruwa ne ma wai? Oh, ashe dai akwai masu yin baƙin cikin aure na da ke ɗin. Tun da gashi har kin san su, ai ba laifi ba ne idan ɗan uwa ya so ‘yar uwarsa, da kai da su dukkanin ku dangina ne, yanda kake takamar kana da alaka da ni, haka su ma. Don haka ban ga abin da zai sa ka bi su da muguwar addu'a ba. Idan addu'a ne, ai ni ce ya dace in yi ta a kanka, tunda na san yadda kake da farin jini a wajen mata, amma na rintse idona na ce bana ganin kowa sai kai, bayan na san ko auren ka na yi ban isa in hana wasu matan son ka ba. A matuƙar fusace kamar dai wanda ta kalli girmansa ta zaga cike da hayagaga ya fara maida mata martani da cewa wallahi tallahi na rantse da girman Allah. Kin ji rantsuwar 'yar musulmi ko? To wallahi ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, ko sun ki ko sun so sai na aure ki. Bayan shi wancan yayan baban naki da yake nuna iko a kanki kullum, kina ji dai duka, ko da a ce duka dangi na da naki dangin ne, a yanzu suka ce za su ƙalubalanci zancen aure na da ke, kuma su juya min baya, ni nan AK sai na aure ki, sai dai dukkan wanda ba zai iya gani ba ya sha poison ya mutu. Don haka ko dai ki je ki faɗa wa wancan yayan baban naki cewa ni dai ni ke nake so, kuma ni kika fitar a matsayin mijin aurenki, ba waɗancan lusarawan da suka gabatar da kansu a wajensa ba. Ya aura miki ne kowa ya samu kwanciyar hankali, ko kuma wallahi in sace ki in ɗauke ki daga ƙasar baki ɗaya, babu mai ƙara ganin mu ko jin labarin mu har sai ranar da na ga dama na dawo da ke. Shawara nake baki, ko dai ki je ki faɗa masa gaskiyar cewa ni kike ra'ayi kuma kike burin aure, ko kuma ni in ɗauke ki ta yanda ba zai ƙara ganin ki ba ko jin labarin inda kike ba, balle yayi tunanin ƙara haɗa ki aure da wani sakaran. Shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Na yi sake a shekarun baya wanda saken nawa ne kuma ya sa na rasa ki a wancan lokacin. A zaton ki mahaukaci ne ni da zan sa ido ina kallon shi yayan baban naki ya ƙara ba wani can wanda bai cancanta auren ki ba, kamar dai ke kaɗai ce ya mace a cikin ahalinku. Wallahi tunda har kika sake na sauke girman kaina na iya fitowa na shaida wa duniya cewa ina son ki, to a yanzun dai ban ga uban da zai fito ya ce zai yi takara da ni wajen neman auren ki ba. Ki ɗauka cewa wancan auren da aka yi miki a baya a mafarki kawai ya faru, kamar yadda ni ma na ɗauke shi matsayin mummunan mafarki. Yanzu ne za ki yi aure, kuma ni ɗin ni ne mijinki. Hannu ta ɗaga masa ta ce dakata malam, in za ka yi maganar ka, ka yi shi tsakanin ni da kai, amma kar ka sake ka yi zaton cewa dan ka ce kana so na hakan zai sa in zuba ido ka raina min ahalina, balle kuma har rainin wayen naka ya sa ka taɓo shi wanda kake kallo a matsayin yayan babana. To barka ji, shi ɗin ban taɓa yi masa kallo a matsayin yayan uba ba, tunda na yi wayo a uba nake kallonsa har yau da gobe da jibi zuwa ƙarshen numfashina, haka zan ci gaba da kallonsa. Shi dai da kake son aibatawa shi ne ni, domin shi ne ya tsaya wajen samar min da gatan da har kai da ma wasunku kuka gani kuna sha'awa. Don haka ina son tabbatar maka da cewa shi ɗin dai akalar rayuwata duka na damƙa masa ita a hannunsa, yanda duk ya juya haka zan bi, ba tare tambayar dalili ba. Dan duk wanda zai nuna mun so ko ƙauna har ma da kulawar da kake ganin kana bani to bayansa ka biyo. Wallahi da a ce an halatta wa mace ƙin yin aure ta ci gaba da zama gaban iyayenta, da gabansa zan koma in ƙarasa rayuwata tare da shi kamar yadda na faro ta. Matsayinsa a wajena ya fi ƙarfin in tsaya a gaban wani namijin har ya buɗe baki ya nemi aibata shi. Ban dunƙule hannu na naushi bakin kowane ne ba, ko da a ce shi ɗin mai maganar ya fi ni tsayi. Zan yi tsalle ko in nemo abin da zan cin matsayin bakinsa in nausa kafin mu ci gaba da bala'i, balle kuma kai. Ka sani da ka zo ka ce kana so na har na amince ba wai dan ina tsoron ka ba ne ko kuma wani dalili na daban. A'a, na amshi son ka ne a zatona a matsayinka na ɗan uwana, zaka ci gaba da taya ni yin biyayya ga ubana, ciki har da girmama sauran dangina. Shine tun ba a je ko ina ba kake ganin kamar kana da zarrar da zaka tsaya a gabana ka nemi aibata min uban da bani da kamar sa. A haka ke so in ci gaba da son ka har na aure ka bayan na san bai zama dole ka girmama ubana wanda shine gata na ba. Please Minal, kar ki ce zaki min gurguwar fahimta. Ki sani cewa wallahi kowa ya faɗa miki cewa zai so ki fiye da san da nake miki, ƙarya yake miki. Babu wanda zai haɗa sansa da ƙaunar da nake yi miki. Ina son ki Minal, shi yasa ba zan so in ga an ƙara raba ni da ke a wannan lokacin ba. Okay, soyayya ce ta sa ka fara tunanin tsame ni a cikin dangina zuwa wata duniyar ta daban ko? Ka san abin da yasa na ji zan so ka har ma in rayu tare da kai a wancan lokacin saboda nutsuwar da Allah ya sanya maka, na kuma yaba da kyawawan halayenka. Amma a yanzu da ka fara fito min da ainihin ka, hakan ya sa na gano rashin dacewar mu. Abdul, ba zan aure ka ba, zan koma gida wajen yayan babana, wannan karan ma zan ba shi dama ya ƙara zaɓar min miji a karo na biyu.
Tana gama faɗa masa hakan ita kuma ta juya masa baya ta fashe da kuka. Allah ma ya sani kalaman AK sun bata haushi sun kuma ƙona mata rai. Domin ko bai fito fili ya farta ba, a cikin zancensa ta shinshino rashin son da yake ma wanda ta ɗauka a matsayin gatanta. Ta yaya za ta yarda so ya rufe mata idanu har ta tsaya a gabansa yana neman zagin ubanta bata ɗauki mataki ba? In dai har ita ce so zai ci amana irin haka, to ta ci uwar son ta sha ruwan kanwa maganin ƙwarnafin ciki. Sanyi jikinsa ya yi sosai shi kuma, shi fa duk abin da ya faɗa ba da muguwar nufi ya farta ba. Ya dai faɗa ne kawai saboda ransa a ɓace yake, ya ita kuma take neman juya zancen haka, daga ɗan magana kuma shine za ta ce wai ta daina son sa ta fasa aurensa. Da sanyin jiki ya koma inda ta juya, Minal ya kira sunanta a sanye, ita kuma sai ta ƙara juya masa baya tana ci gaba da kuka. Minal, ina son ki, kar ki ce za ki juya min baya a daidai lokacin da nake sa ran na kusa mallakar ki. Ni kuma na ce ba na son ka kuma ba zan aure ka ba tunda ka raina min ubar da bani da kamar sa. Ta ƙarasa faɗa tana ƙara sautin kuka. Wallahi jiri ya je yana neman maka shi da ƙasa. Ki rufa min asiri Minal, ba zan iya rasa ki a wannan lokacin ba, ina son ki. Kuma ni ba da wata manufa na yi maganar ba. Tsoro dai nake ji kar a maimaita abin da ya faru a baya. Ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ƙara juyawa ta yi ganin ya ƙara binta inda ta juya. Haka suka ci gaba da yi, duk inda ta juya shi kuma zai bi ta, yana faman sanya fahimtar da ita cewar shi fa ba wai raina babanta yayi ba, kawai dai tsoro yake ji. Ba na son bai bari ta kai ƙarshen kalmar ba, da ƙarfin tsiya ya jawo ta zuwa ƙirjinsa, ya rungume ta a cikin jikinsa tsamtsam. Ta buɗe baki za ta ci gaba da masifa, ƙarfi ya rufe mata bakin. Duka da ya ƙushi ta dinga kai masa a ƙoƙarinta na ƙwacewa, amma ko gezau bai yi ba. Baya ta yi da jikinta da ƙarfi, shi kuma ya biyo ta suka faɗa kan gadon da ke kusa da su. Sai da ya wahalar da ita, ya mutsutsuke bakin nan nata na rashin kunya tukunna, da kuma tunawa da ya cewa har yanzu fa ba a kai ga ɗaura musu aure ba. Hakan ya sa ya rabu da ita, ita kuma gaba ɗaya kunyar duniya ta tattara a kanta, sai kawai ta dunkule ta ja bargo ta kudindine a ciki don ba ta da bakin magana. To me za ta ce wa jama'a bayan saura kaɗan ta mance kanta? Tashi ki fitar min a cikin ɗaki, tunda kin samu abin da kike so ban hana ki ba, kuma in kin ga dama an jima idan muka ƙara haɗuwa, shi ma ki ƙara faɗa min cewa ba kya so na. Ni kuma ba zan ci gaba da kawo ki nan in ci gaba da ladabtar da bakin rashin kunya ba. Ba dai ni kika cewa ba kya so ba, yaya bargon ta yi ta miƙe zaune. Ka dai ji kunya wallahi mugu, kuma ban yafe taɓa min jikina da kai ba wallahi. Ai saboda a iya bakin na tsaya shi yasa kika samu damar magana. Duk ranar da hauka yasa kika ƙara cewa za ki rabu da ni ko kuma ba kya so na, wallahi sai kin ga yadda ake ladabtarwa, domin ko kallon bakin ki ba zan yi ba a wannan lokacin. In ya so duk abin da na aikata an daɗe ba a kai ni kotun musulunci ba, ƙaramar yarinya kawai. Har ni ne ma za ki kalli ido na ki ce ba kya so na dan kawai na faɗa miki gaskiya. Kuka ta fashe da shi ta ce eh din ba a son ka, kuma ba na yin auren na fasa, kuma ko a ƙafa aka ɗaura min kai sai na kunce na gudu inda ba za ka ƙara gani na ba, mai farin jinin mata kawai. Ya ce oke, ki ce min dama kullum target ɗina kike yi. Shi yasa da nace idan kika ƙara cewa ba kya so na zan yi maganin ki, shine yanzu kika farta ko? To bismillah in kin shirya ne ma na shirya. Ƙarar rashin kunya kike yi wallahi. Jiyowa yayi ya nufo inda take da wani irin zafin nama, ita kuma ta kifa ta sauka a gadon kafin ya ankara har ta buɗe ƙofa ta fice da shegen gudu, ko ɗan kwalinta bata tsaya ɗauka ba. Ke dawo ki ɗauki ɗan kwalinki, kar ki sa a fara yi min kallon ɗan iska, dan duk wanda ya ganki a haka ko na ce ban taɓa ki ba ba za su yarda ba, mara kunyar ƙarya da ke kawai. Ina ita Fatini ta haye sama abinta, shi yasa ko jiyo shi bata yi ba. Su kuma su Sultana tun ɗazu suka wuce sashen Sumon wajen Umma don ita da kanta ta leƙo ta yi kiransu bayan da Hajiya ta ba da sallawan a ɗaura abinci kafin su dawo gidan. A can ne kuma suka ji labarin ɗaurin auren AK da Minal ɗin da aka yi. Don haka Sultana ta sato jiki ta dawo falo don ta fesa wa AK labari mai daɗi, kuma tana shigowa ta hango Minal ta haye sama da gudu. Bata gama tunanin gudun da Minal ke yi ba sai kuma ta hango AK, kuma duk maganganun da ya yi ta ji su ras, don haka sai zuciyarta ta bata ko shi ma ya samu labarin ɗaurin auren ne, shi yasa ya fara celebrating. Daga murya ta yi ta kira sunansa, ya AK bai amsa ba sai da ya juyo ya kalle ta har ta isa gare shi. Congrats angon Minal, Ubangiji ya sa a ce gare da aka yi, mu ma 'yan baya Allah ya aurar da mu. Ta faɗa da fara'a sosai a muryarta da fuskarta. Wai yayi dama ashe ana ɗaura aure ko ango bai je wajen ba? Ni wallahi ban taɓa jin daga zuwa tambaya a ce an ɗaura aure ba sai yau. Dan Allah ka je ka yi wanka ka sa manyan kaya kai ma kafin su Hajiya su dawo. In ba haka ba Ai ba za a wani gane cewa kai ne angon ba. Me kike cewa ne Sultana? Auren wa aka ɗauka? La, wai ba su kira ka sun ce maka an ɗaura aure ba? To tsaya ka gani. Shi fa shirme ya ɗauki zancenta, ko kuma dai ƙila tana masa wasa ne, don haka kawai sai ya tsaya yana kallonta. Har ta ɗaga waya ta danna kira, namba ɗin ya Shek ta kira. Yana ɗauka ko bayan ta yi sallama ya amsa, ta jefa masa tambaya kamar haka: Ya Shek, wai da gaske ne an ɗaura aurenka da Fauziya, ita kuma Minal da mai jama'a? Ke kina ina ne da kike kira na a yanzu? Ba kya gidan kenan? Ni dai dan Allah ka amsa min, tabbaci kawai nake son samu, kuma na san kai baka ƙarya. Eh Sultana, Allah ya yi a yau na samu ƙaruwar aure, ni ma na zama magidanci. Kit ya yanke wayar. Ka ji ko? Wallahi da gaske an ɗaura. Dan ya Shek baya ƙarya. Ƙofar ɗakin AK ya buɗe ya fito. A tsakiyar falon yayi sujudu shukur, bayan ya ɗago sai da ya ɗaga hannuwa sama yayi addu'o'i har da hawaye yana shafawa, kuma bai bi ta kan Sultana ba ya fice da gudu. Sashen Abba Ahmad ya shiga. Akwai mata a falon amma bai damu da ya tsaya ya gaishe su ba. Ya wuce da sauri yana kwala kiran Ummi. Kai lafiyarka zaka faɗo min cikin gida kana kwala kiran sunana? Uwa dai sabon makaho. Maman su Bilkisu da ya wuce su a falon ta ce, Bashi Amina, ke ku ango ne fa. Da gaske ne an ɗaura aure na da mai sunanki Ummi? Da gaske ne mana. Ba abin da kake buri kenan ba. Rungume ta yi yana dariya, don haka sai ita ma ta rungume tana cewa, na taya kamar na, ina fatan kuma za ka riƙe ta da amana. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuriya masu albarka. Amin, matan falon suka amsa, shi kuma sai ya sake ta daga rungumar da ya yi mata, ya juya ya fice daga sashen gaba ɗaya. Tsabar farin cikin da yake ciki ne yasa bai tuna da wayarsa ba tun ɗazu sai yanzu. Aljihunsa ya fara lalube, sai dai kuma bai ji wayar ba, kenan dai a Kaduna ya barta. Komawa cikin sashen Ummi ya ƙara yi da gudu. Wayarta ya karɓo, namba ɗin Musti ya fara kira. Kana ina ne? Ya tambaya bayan Musti ya ɗauka. Kai kana ina yanzu haka? Shi ma Musti ya tambaya. Ina gidan Hajiya, ka zo yanzu please. Fito ƙofar gida ka jira ni. Yanke wayar yayi, shi kuma AK maimakon ya fita wajen sai ya koma sashen Hajiya. Gaskiya fa Sultana ta faɗa masa, gara ya je yayi sabon wanka, ya sa manyan kaya, shi ma ya fito a matsayin ango sak. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.